Sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kula da lafiyar al'ummarsa, ya ce a lokacin to ku kuma kar ku bi kan hanya, saboda tafiyar da kuke yi cikin dare a lokacin da dabbobi kuke tafiya, da raƙuma kuke tafiya. Kuma idan kunama ta sari raƙumi, takan masa illa. Ku dubi girman raƙumi, amma yana tsoron kunama. Duk yadda yake da wannan kafar tasa mai tafin nan wanda takawa yake ya baje a ƙasa, yana tsoron kar ya hau kan kunama, yana tsoron wannan. Ku guji ta inda za ku samu macizai a hanya, saboda in a shanu kuke tafiya, ko a raƙuma kuke tafiya, ko a kan dawakai kuke tafiya, ko a kan abin nan jakuna kuke tafiya, idan maciji ya sare shi, to an jima kaɗan kuma zai zama na an samu matsala, maci abin nan dabbar ta kasa tafiya saboda jininta zai tsinke. To sai ku kula da inda waɗannan dabbobin suke yawan taruwa, ku riga kauce musu saboda kar su muku illa. Wai a lokacin tafiya ma da kake yi, musulunci bai barka ba sai da ya gaya maka hanyoyin da zaka bi domin ka isa lafiya kalau, saboda kar abar hawa ka samu matsala, saboda kar a bar hawa ka. Yau wannan Sahihi Muslim ne fa wannan littafin. A cikin littafin Sahihi Muslim, malam ya tattaro ya reriyo abin da yake ganin ko da baka samu wancan babban littafin ba, wannan din ya ishe ka, wannan din ya ishe ka, wannan din ya ishe ka. Tafiya da kake yi, ka kula da abar hawaka, kar ka yadda ka shiga inda abar hawaka ka san za ta tayar motar zai iya hujewa, ko kuma za ka je ka shiga gargadar da za ta bubbuge ta kwakwaɗe. Kar ka je ka shiga, ka ba a hankalin ka isa gargada. Duk wannan shine abin da ake gaya maka. In ka je ka shiga gargada da gangan, motar ta bubbuge ta kwakwaɗe, a gurin Allah ka yi almubazzaranci da dukiya, zai jira ka ran tashin alkiyama, saboda dukiya kayan Allah ne ya baka ajiya a gurinka. Saboda haka ya ce wala tubaddir tabdira innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Na'am. Hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana la yatruku ahlan laylan wa kana ya'tihim qudwatan aw ashiyatan. An karɓo hadisi daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana la yatruku ahlan laylan, baya fadowa gidansa cikin dare. Ya tsurku kawai ba zato ba tsammani ko a gan shi ya dawo daga tafiya. Annabi baya haka sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin ya ce kar ku shigo musu cikin dare, saboda wacce ta bar gashin da bata gyara ba, kar ka je ka same ta bata gyara gashin ta ba. Wacce ta zauna bata yi wanka ba, kar ka je ka same ta bata yi wanka ba. Wacce ta zauna bata gyara ɗakin ta ba, kar ka same ta bata gyara ɗakin ta ba. Ita mace ba ta son a ga wallanta, ba ta son a zo a same ta bata shirya ba, ba ta son haka. Duk wacce take da hangen nesa, take da sanin ya kamata cikin mata, ba za ta so a zo a same ta cikin halin da babu tsafta ba, ba za ta so haka ba. To kaga wancan lokacin kenan da kaga babu waya a hannu, babu duk waɗannan abubuwan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan in sun dawo cikin dare baya shigowa gida, sai ya tsaya a masallaci, ko kuma ba zai shigo ma cikin gari ba cikin dare, sai su zauna a bayan gari su kwana, zuwa gari ya waye kuma ai labari ya riga da ya shigo, mun haɗa manzon Allah a bayan gari sallallahu alaihi wasallam, a nan ya kwana, labari ya iso gida. Daga nan kuma in ya shigo cikin gari ba zai shigo cikin gida ba, sai kuma ya tsaya a masallaci ya yi nafila. Bayan ya yi nafila ya kuma zauna, mutane waɗanda wanda ya ba shi jiran gari ya zo ya masa bayani me ya faru bayan baya nan. Duk lokacin an kintsa a gida, an share gida, an gyara gida, an yi wanka, an gyara gashi, duk abin da ya kamata a gyara, wani gashin da bai kamata namiji ya gani a jikin mata ba, ta tattare shi ta zubar da shi da sauransu baki ɗaya.
Ka dubi yadda musulunci ke kula da mata, yake kula da hakkoki ta ko'ina baki ɗaya. Wai kar ma a je mata cikin dare, saboda kar a je a same ta a cikin halin da za ta ce kash, bata ji daɗi ba. Amma ga kawai wasu suka zo suka ce wai musulunci ya danne wa mata yanci. Wai laifin da musulunci ya musu saboda ya ce mata su sa hijabi. Saboda haka sai an tara su stadium tukunna, an musu ihun ƙarya, an musu maganganun banza, an ga musu hoton banza, daga nan ne wai za a gane cewa ana kwato musu yancinsu. To amma yanzu kaga in ka tashi dawowa zaka bugo waya, tun daga waya nan zaka bugo waya ka ga wa iyalinka, ina dawowa yau amma ina ganin za a yi dare. To wannan babu laifin ka dawo ka shiga gida, amma in dai ka san ba ta da tsammanin dawowanka yau, babu tsammani, ba tsammanin dawowanka yau. Malam karwaya. Ba ta da tsammanin, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Ba ta da tsammanin dawowanka yau kwata-kwata, kuma ka bi hanyoyi, kai ta buga waya, kai ta buga waya, amma wayar za a da nefan Najeriya ta yanzu, ko baka ba, ba caji, ko kuma gunda kake fitowa babu sabis, ka yi ta bugawa ba sabis, sai dai kawai wata kafirar da dinga masu surutu da nan bayu a kolin waye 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 da sauransu. To kaga har ka shigo cikin gari bata san ka shigo cikin gari ba, kuma dare ya riga da yayi. To a wannan hali ba za ka dawo ta gida ba, saboda bata san za ka dawo ba. Amma in kun rabu akan za ka dawo rana kaza, ko mun dare, jazakumullahu khairan, ko mun dare insha Allahu karim ina dawowa. To a wannan hali sai ka ji sai babu laifi in ka dawo, saboda tana da sanin cewa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala zaka dawo insha Allahu karim. Saboda haka shi sa ya ce kana anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana la yatruku ahlan laylan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fado wa iyalansa a cikin dare. Wa kana ya'tihim ghudwatan, yakan zo musu ne da safe. Bayan ya kwana a waje sai ya shigo gida da safe, au ashiyatan, ko kuma ya shigo musu da yamma, amma dai dare baya shigo musu gida, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Sai babi na gaba ko al'imaratu, ina jin haka ne a cikin madalla. Al'imaratu, al'imaratu, al'imaratu. Babin shugabanci, babin da ke magana akan jagoranci. Wannan shugabancin tun daga ƙaramin shugabanci na gida, wasu suka ce ƙaramin shugabanci naka na karan kanka. Allah ya baka idanu, ya baka hanci, ya baka baki, ya baka kafafu, ya baka al'aura. Yaya ka jagoranci waɗannan gaban da Allah ta'ala ya baka su? Har zuwa shugabancin al'umma ko nawa ne Allah ya tara maka su. To ka shirya, za ka je gaban Allah ta'ala da bayani akan duk mutumin ɗaya da ke ƙasanka, za ka je wa Allah da bayani a kansa. Babu wanda Allah ta'ala zai ba shi shugabancin mutane guda 10. Haka annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wanda ya jagoranci mutane guda 10 zai je gaban Allah a ɗaɗɗaure, a tattamki, a sarƙa, adalcin shi ya kwance shi ko kuma zaluncin shi ya kai shi wuta. 10 individuals, 10 people that you have led on the day of judgment, you will come chained, chained, C H I N E D, chained, handcuffed. Adalcin mutum ya kwance shi ko kuma zaluncinsa ya kai shi wuta, ya kai shi wuta. Yadda nake da 'ya'ya guda 11 da mata guda uku, kaga mutane guda 14 kenan. Ga wasu wanda suke ƙani na, suke ƙarƙashi na wajen guda uku su kuma, kaga wajen guda 17 kenan. To zan zo gaban Allah tashin alkiyama a ɗaure, an samun handcuff.
Adalci na ya fidda ni akan wa'annan da Allah ya ajiye mun, ko kuma zalunci na kai ni wuta. To in ya zama ka, bare wanda Allah ta'ala ya bashi mutum 1,000, bare wanda Allah ya bashi mutum 100,000, bare wanda Allah ya ajiye masa mutum miliyan, bare wanda Allah ya ajiye masa miliyan 250 ko miliyan 300. Saboda haka shugabanci ba lagwada ba ce, shugabanci ba holewa ba ne, shugabanci wahala ne da ɗawainiya da tsoron karkaje gaban Allah, Allah ta'ala ya titsiye ka akan kowane mutum guda ɗaya. Nakan kwanta bacci wani lokaci in tashi cikin dare ka je ka biya buƙata wajen bawali ko wani abun nan haka, duk gidanka gaba ɗaya na kwance, kowa na bacci. Kullum tunani na kawai shine yanzu in Allah ya ga dama fa sai dai su tashi da asuba kawai su ga na tafi. Su ga bana nan, bana nan, bana nan, bana nan, bana nan, bana nan, bana nan. Abinda kawai ya saura shine kawai adalci na a kansu ya sa in sha a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma rashin adalci na a kansu ya sa a kai ni wuta ran tashin alkiyama. Ka je gaban Allah tashin alkiyama, wani yaro zo ce baban na neman ka a gaban Allah, ina da magana da kai. Bari ku ji zancen. Zan bi hadisan ɗaya bayan ɗaya insha Allahul Karim har zuwa ƙarshen babin idan Allah ya ga dama. Zan musu bugun 'ya'yan kaɗanya, sannan in zo da abin da na rubuta na sharhan wa'annan hadisan gaba ɗaya, don kusan abu abu ɗaya suke karanta zuwa. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم أنا ورجلان من بني عمي، فقال أحد الرجلين: يا رسول الله، أمنا على بعض ما ولاك الله عز وجل. وقال الآخر مثل ذلك، فقال: إنا والله لا نولي على هذا العمل أحدا سأله ولا أحدا حرص عليه، ولا أحدا حرص عليه. An karbo hadisi ga sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, shi da Abdullahi ibn Qais ad-Dausi radiyallahu anhu ce: dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wa rajulani, ni da wasu mutane guda biyu, min bani ammi, daga ƴaƴan baffannina, daga ƴaƴan baffana, wato ƴaƴan baffana guda biyu mun je gurin annabi ni da su sallallahu alaihi wa sallam. Shi da wasu ƴaƴan baffansa guda biyu sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun yi mu'amala da manzan Allah kai tsaye sallallahu alaihi wa sallama. Faqala ahadu rajulaini, sai ɗaya daga cikin mutanen guda biyu ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah sallallahu ta'ala sallam, aminna ala ba'd ma wallaka Allahu azza wa jalla, amirna, ka ba mu wani shugabanci, ala ba'd, abisa sashin, ma wallaka Allahu azza wa jalla, sashin abin da Allah ya baka. Ba ni PA ƙarƙashin ma'aikata kaza, ba ni SA ƙarƙashin ma'aikata kaza, ya manzon Allah ka bani siddin minista mana, ni ma in zama minista naka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abin da suka nema kenan annabi ya ba su. Wa qala al-akhar mithla zalika, sai ɗayan ma ya faɗi haka. Su biyu ne sun samu dama yanzu ganawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka fara magana shine a ba su matsayi, a ba su matsayi. Wa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: inna wallahi, mu wallahi, la nuwalli ala hadha al-amal, ba ma ba jibintarwa a bisa wannan aiki, ahadan, wa wani, sa'alahu, wanda ya ce mu bashi, ba za mu bashi ba. Wala ahadan harasa alaihi, ko kuma wani mutumin da ya kwaɗayi cewa a bashi, ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba. Duk mai hankali in ya je gurin shugaba ba neman matsayi yake wa kansa ba, Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba, haka ake yi ba. Ka je wa shugaba da koken mutanenka, da damuwan mutanenka, da abin da kake son a yi wa al'ummarka, ba kai a maka ba, ba kai a maka ba, ba kai a maka ba. Anguwanku babu ruwa, ka je wa shugaba da kana da buƙatan a tona muku bohol a anguwanku. Bayan an tona muku bohol a anguwanku, a sanya wa bohol ɗin sola da za ta dinga ba da ruwa, ko da tunda NEPA ta zama abin kallo yanzu, to a baku abin nan. Ka je wa shugaba da wannan. In ya ga dama ya ce kai za ka yi kwangilar, in ya ga dama ya ce yana da kamfanin za su yi kwangilar, kai damuwarka al'ummarka ta samu ruwan sha, damuwarka kenan. Bayan wannan baka da wata damuwa banda wannan. Ya za a yi al'umma ta samu ruwan sha? That's all. Don mutumin da ya fi damuwa da kansa kadai a lokacin da yake magana da shugaba, darajarsa da mutuncinsa faɗuwa take a gaban shugaba, ko ya so gare ya san wannan. Amma duk wanda ya kan je ne kawai da maganar mutanensa, in ya gama baya ma jiran kuɗin acaɓa da zai koma gida, shi ya gama nasa. In zai zo daga ƙauye ne ko daga local government ɗinsu ne, a matsayin elder statesman na wannan mutanen, yakan biya kuɗin motarsa kuma ya sa kuɗin motarsa na dawowa a aljihu, tunda ya samu appointment da gwamna ko ya samu appointment da shugaba, damuwarsa kawai ya gaya masa kokin al'ummarsa. Ya kake tsammani ga mutanen da ya zamana ga al'ummarsa nan suna buƙatar ruwan sha, ga al'ummarsa nan a cikin ƙauye suna aikin noman rani, wanda inda za a sanya musu bohol a gurin noman ranin nan guda biyu ko guda uku a gurin, za su iya jan ruwa zuwa ga dukkan nasu yadda ya kamata. Abin da za a kashe wataƙila miliyan 10, wa'annan bohol ɗin guda biyu ko guda uku ya ma musu wannan gurin ya kamata. Bai je ya yi wannan magana, yana buƙatar shi kaɗai ya masa mota miliyan 70. Ba shi ya riƙa yawo a shi kaɗansa, ya hura hanci wa mutane. Dan Allah, shugaba ya kamata wannan? Ya kamata? Kamata ba. Kamata ba, bai kamata, bai kamata ba. Ya kamata shugaba ya sauraron jama'an da suka damu da al'ummar su. To kaga waɗannan sun zo suna buƙatar a naɗa su akan wani matsayi na shugabanci. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa za ku kuwa? Saboda duk mutumin da ya zo ya ce shi yake son a bashi, ka san a tsakanin al'ummarka akwai wanda yake better than you, better than you, better than you, better than you. Yau in mai girma gwamna ya zo ce, "Muhammadu, ga wani matsayi nan, zo in baka," inda gaske nake yi, na san akwai wani ustaz wani, in a addini ne ya fi ni, in a turanci ne ya fi ni, in a tsoron Allah ne ya fi ni, inda gaske ne nuna wani a bashi, ba ni a bani ba, ba ni a bani ba. To bare ni yanzu wani matsayi zan nema? Me nake so a gwamnati? Ko ku gane ba? Me nake so a gwamnati? Ƙololuwan gwamnati a jihar Bauchi shine a ce za ka zama kwamishina, haka ne ko ba ka ba? Ko sakataren gwamnati. To ni kujerar da ke kanta na yanzu na karantar da addini, wannan teburin ya fi mun. Wannan ita ce na, wannan ita ce ofishin SG na, wannan, wannan, wannan. Sai dai in an kwanciya ga wani a bashi, ga wani a bashi. Amma da lokacin da za a zo a ce wani kwamishina yana nema na, na je na yi awa 5 wai ina jiransa bai zo ba. Haka yayi.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda ya zo ya ce mu bashi, ba za mu bashi ba. Wala ahadan harasa alaihi, ko mutumin da muka ga yana da kwaɗayin abun, shi abin da yake damun sa kawai shine wani an bashi kwamishin, an ga ya gina gida, wani an bashi kaza kaza ya sai mota, to ni ma ya kamata in gina gidan, wannan ba ma bashi. Hadisi na gaba na 311, an Abi Dharr radiyallahu anhu, sayyidina Abu Dharr kenan radiyallahu anhu, Abu Dharr al-Ghifari kenan, Allah ya kara masa yadda. Yace qultu ya Rasulullahi, nace ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ala tasta'milu? Qala fa daraba bi yadihi ala man, thumma qala innaka qifun, innaha amanatun, innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, wa adda alladhi alayhi fiha. An Abi Dharr radiyallahu anhu, an karɓo daga sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, yace qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah. Abu Dharr al-Ghifari ne zai ba mu bayani da kansa. Kun ga shi wancan sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, ya kara masa yadda, ya ce shi da wasu suka je, su wa'ancan suka tambayi matsayin, shi ba shi ya tambayi matsayin ba, su suka tambayi matsayin. To yanzu shi Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa da, ya ce shi da kansa ne ya tambayi matsayin. Qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ala tastamiluni, shin ba za ka bani aiki mana, ka bani matsayi ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka bani minista, ka bani advisor, na ɗan wani PA ko wani special abin nan, senior special assistant, ba ni matsayi ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka tura ni embassy in zama ambassador. Qala, sai manzon Allah, shi Abu Dharr Ghifari ce fa daraba bi yadihi ala mankibi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi kafada ta, an gane ku, da hannunsa, ya sa hannunsa a kafada ta, ya daki kafada ta. Thumma qala, sai ce ya Abadar, ya kai Abu Dharr, innaka da'ifun, kana da rauni, kai mutum ne mai rauni. Kuma wannan ita ce gaskiyar magana a koyaushe, a kalli idan mutum a gaya masa gaskiya kawai. Wani abin da kai baka kyauta ba kawai, kar ma a tsaya ana kwana ana ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Eh, kai ɗin nan kana da rauni, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, za ka iya ba. Shugabanci ba wasa ba ne, jagoranci ba wasa ba ne. Ana buƙatar jarumi jajirtacce maka ma malam, wanda idan ya ga abin da ya dace kuma ya samu gamsuwa wannan abin shi ya fi dacewa, masana akan abin masu tsoron Allah kuma suka ba shi shawara ya gamsu, to in ya tashi zartarwa, in duniya za ta kawar da shi ba zai ja da baya ba, saboda jarumta da cijewa da taurin zuciya wajen ya gudanar. Haka ake buƙatar shugaba. Shugaba ba shi ba ne mutumin da za a zo a yi magana da shi yanzu, bayan ka ya gamsu, an jima kuma wani ya zo ya goge wancan shawarwarin. To wannan ba shugaba ba ne. Wannan ba shugaba ba ne. Amma shugaba shine wanda in dai ya gamsu da magana, aka bashi dalilai, kwararan dalilai, ya gamsu, in ka kawo shawara kan wannan matsala, kan wannan matsala ce, an riga an gama abin, ya haƙuri, na gama magana kan wannan, na gama tsayawa kan wannan, na gama zartas da magana akan wannan, sai dai a yi wata magana daban kuma ba wannan ba. Saboda haka ya ce ya Abazar, innaka da'ifun, ya kai Abu Zar, kai mai rauni ne, wa innaha amanatun, kuma shi shugabanci amana ne, shi shugabanci amana ne, shi shugabanci amana ne. To kaga wancan shugabancin ma kenan wanda ba kowa ba ne ke zuwa yi zaɓe. A Annabi ne kawai ke ce masa kai wani tashi ka tafi, na zaɓe ka. Tun da aka tura ka, ka zama amana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zama amanan rayuwar mutane da aka ɗora maka.
To bare wannan shugabanci na yanzu wanda jama'a suke zuwa su dangwala ƙuri'a su ce sun yarda da kai. Amana ce, amana ce, amana ce, amana ce. Saboda haka ba maganan shugabanci kasuwanci ba ne, wai mutum nawa ya kashe, saboda haka nawa yake kaza da kaza. Amana ce ka saya da dukiyarka, ka karɓa ka riƙe a hannunka, wannan ɗin amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma shugabancin tashin alkiyama khizyun, kunyata ce, wa nadamatin, da dana sani. Illa man akhadha bi haqqiha, sai dai wanda ya riki shugabancin da haƙƙin shugabancin ya dace kuma aka bashi, kuma ya ba da abin da ya kamata, shine cewa addal ladhi alaihi fiha, kuma ya ba da abin da ke kansa a shugabancin, ya ba da abin da ke kansa a shugabancin. Malamai sun ce ku ce akan wai me ne raunin kan Abu Zar nan da Annabi ya ce masa kana da rauni. Har mu ma muke shelanta wa duniya cewa Annabi ya ce masa yana da rauni. Wai me raunin? Me raunin? Malamai suka ce ba su ma gane raunin ba, su kan sahabbai ba su gane raunin Abu Zar Gifari ba sai bayan ma manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Kusan zamanin Sayyidina Usmanu sai aka ji shi ya bullo da fatawa da bayani da ke ba da bayani akan cewa idan kai cefa ne yau, to duk abin da ya saura dole ka bayar sadaka, gobe a sake fita nema kawai. Kana niyya 5,000, sai kai cefa ne yau na gida 3,000, to maganan cewa barin ajiye na gobe 2,000 ta ce babu wannan magana. Wannan 2,000 da ya saura to sai kai sadakan su kawai. Sai in ka ki ka kwana da su, to ka shiga cikin suratul Tauba, walladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nar jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Wannan fatawar ta fara yaɗuwa, Sayyidina Usman Allah ya kara masa da ya kira shi, ya ce wannan fatawar taka ba haka ba haka ba ne Abu Dharr. Yace haka ne. Yace a'a, ai kaga ita kanta zakka ba a fitar da ita sai dukiyar ta shekara. Kai kana maganan gobe zuwa jibi, shi kuma zakkan ma ita ma zakkan sai ta kai shekara gaba ɗaya. Kaga ai akwai kwana cikin wannan fatawar taka, da Allah ka dan sassauta. Yace ina, ai shi yadda ya fahimta haka ya fahimta. To kuma in dai fahimtar mutum haka take, in dai mutum ya fahimci magana a kuskure, ba ka zargin sa da me yasa ya fahimci wannan, haka Allah ya ga dama ya fahimce ta haka. Wani sanya Sayyidina Usman Allah ya kara masa dace masa, ka gani, tashi zuwa Rabada, wani ƙauye can, ka je can ka zauna cikin ƙauyawa can ku ci gaba da abin da za ku yi, amma ba za ka zauna a headquarter na Madina jama'a suna tahowa daga wasu gurare su zo su ɗauki wannan fatawan zai su yaɗa ƙauyukansu su tada fitina ba. Haka ita ta tattare ya bar cikin gari da koma ƙauye can a cikin yarsu. To suka ce wannan shine rauninsa, saboda yanzu aka bashi shugabanci, aka ɗauko gwamnan jihar Bauchi aka mika masa misali, sai gidan ya taho daga Abuja. Suna isowa kawai ko kwana ɗaya ba za a yi ba, kawai an mutsuke su kawai dole kawai saboda kawai. To wannan suka ce shine rauninsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, ya Abadar, kar ka yadda ka ɗauki, kar ka yadda a baka dukiyar maraya a hannunka, domin in an bashi dukiyar maraya haka zai yi dukiyar maraya ba ruwansa, duk zai ɗiba ya ba mutane sadaka ya tafi abinsa. Allah ya ƙara musu yadda. To kaga in ya zan wanda zai ɗauki dukiyar ma ya ba wasu ba ci zai yi ba, an ce masa mai rauni, ina ga wanda shi kuma wawurewa zai yi, yawa dukiyar mutane ba bakere zai yi, ai shi ya fi cancanta ce masa mai rauni. To shi zaka ga kashi 99.9 shugabanninmu masu rauni ne.
Masu rauni ne, masu rauni ne, masu rauni ne, saboda ba sa iya ganin dukiyar maraya, dukiyar al'umma ba tare da sun yi mamaya a kai ba, ba tare da sun cinye musu dukiya ba, ba tare da sun haɗe musu dukiya ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye duk inda ka ɗora mu, ya Allah. Hadisi na gaba, wa anhu aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ya Aba Dharr, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'muranna ala ithnaini wa la tawallayanna mala yatim. Wa anhu, har yanzu ga sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, inni araka da'ifan, ni ina ganin kana da rauni, gaskiya ina ganin ka mutum ne mai rauni. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, kuma ni ina so maka abin da ke so wa kaina, ina so maka abin da nake so wa kaina. Saboda haka la ta'muranna ala ithnaini, kai ban yadda ka zama shugaban mutane guda biyu ba, ban yadda ba. Ko tafiya za a yi aka ce a naɗa shugaba, to kai ban da kai, ni ban yadda kai ka zama shugaba ba. Kuma gaskiya ne, ko mu gane ba? Yanzu in za ku tafiya da shi daga nan zuwa abin nan, zuwa ina ne, zuwa Aba, aka shiga motan Inyamuran nan, ai kafin a isa da asubahi zai ce, to ina waɗanda suka kwana da kuɗi a hannunsu? Saboda haka ko mutane guda biyu ne bai da ka suka shugabance su ba, kai dai ka tsaya daga kai sai iyalinka kwari. Wala tawallayanna mala yatimin, kuma ban yadda ma ka a baka dukiyar maraya ka riƙe a hannunka ba, domin in aka ba shi dukiyar maraya, irin wancan fahimtar zai wa dukiyar maraya, raba mutane kawai zai abun sai ce kawai shi kenan an gama. Shi yasa da gaske Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk mutumin da ya shugabanci mutane guda 10 zai zo gaban Allah tashin alkiyama a daddaure, an sa masa handcuff, imma adalcinsa ya kwance shi, imma zaluncinsa ya kai shi wuta. Saboda haka ba ni'ima ba ce wai an baka shugabanci jama'a zo suna ta maka congratulations. A'a, addu'a za a ce za a ma, ba magana congratulations ba ne. Wannan group ɗin su je su same ka, muna taya ka munna. Wancan ma su je su same ka, suna taya ka munna. Ba maganan taya munna ba ne. Mun zo mu maka addu'a Allah ya taya ka, ya baka daman sauke hakkin da ke kanka. Mun zo mu maka addu'a Allah ya sa ka sauke hakkin da ke kanka. Ba mun zo mu taya ka munna ba ne, ba maganan mun zo mu taya ka munna ba ne, ba maganan mun zo mu taya ka munna ba ne. An Aisha radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: Allahumma man wulliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim, wa man wulliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, farfuq bihi. Ai ko dan wannan addu'ar, wannan maganar fa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata duk wanda ya hau shugabanci wallahi ya shiga taitayinsa, wallahi ya ba a hankali. Allah ya nutsu ya gane me ake magana. Ga maganan nan, Ummuna Aisha, Allah ya kara mata, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: Allahumma man wulliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda aka jibintar masa da wani abu na al'amarin al'ummata, fa shaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, fashquq alaihim, ya Allah tsananta masa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, daga bakin da baya ƙarya, bakin mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Duk wanda aka jibinta masa wani al'amari na wannan al'ummar, sai ya tsananta musu, ya Allah tsananta masa. In ji wa? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana jin manzan Allah zai yi addu'a shikenan Allah ya jefar da wannan addu'a ya je ta gefe guda saboda wasu shugabanni a Najeriya za su yi su? Zai yiwu? Addu'a manzan Allah ba addu'a malaman Najeriya ba ne da kawai za su ci maka shikenan ka ci gaba da yi kana adalci babu komai. Annabi ya riga da yayi addu'a tuntuni. In duk sun taru sun ce Allah ya baka zama lafiya, Allah ya kwantar maka da hankali, Allah ya cire maka matsala a cikin rayuwarka, na rantse maka da Allah in ka tsananta musu da gangan, wannan addu'ar tasu banza ce, da addu'ar manzan Allah ta gabata sallallahu alaihi wasallam. Ka tsananta musu babu dalili, kuma wasu su zo ce shikenan Allah ya baka zama lafiya, Allah ya kwanta ma da hankali, Allah, wannan maganar banza suke. Su karanta masa wannan hadisin kawai ya fi masa yawa. Wa man wulliya min amri ummati, duk wanda aka bashi jagoranci, aka bashi wani abu na al'amarin al'ummata, farafaqa bihim, sai ya sassauta musu, sai ya tausaya musu, farfuq bihim, ya Allah tausaya masa, ya Allah jikansa, ya Allah ka kawar da matsala a cikin rayuwarsa, ya Allah ka sa shugabanci ya zama masa mai sauƙi a gare shi, ya Allah, ya Allah kwanta masa da hankali, kwanta masa da hankali. Shi tsanani daga gurin shugaba na zama matsala gare shi idan ya zan babu dalilin tsananta musu kuma aka tsananta musu. Don wani lokaci wata matsalar in za a warware ta sai an samu wani tsanani sannan a bi kan matsalar a warware shi. Amma in ya zan babu dalili, kawai saboda wata damuwa ta kawai, ko kuma wasu abokanai na suna bukatan, ina bukatan azurta su, ko kuma ina neman wasu ƙasashe su amince da ni, babu wani dalili zai sanya al'umma su ga cikin tsanani ka tsananta musu. Na rantse maka da Allah, maganan cewa ka samu sauƙi, ka tara dukkan malaman duniya gaba ɗaya, da na Saudi Arabia, da na Kuwait, da na Iraki, da na Iran, da na Misra, da ko ina baki ɗaya, da wasu Najeriya gaba ɗaya su taru su ce ya Allah ka tausaya masa, maganar banza ce. Addu'ar mai gidanmu ta riga ta gabata cewa ya Allah tsananta masa, ya Allah tsananta masa, ya Allah tsananta masa. Haba, ai kai da gani ya kamata su gane wahala za su fada cikinta. Na rantse maka da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, kai da ya fata da ta dame ka, kake sa kake cikin matsala, ka samu damuwa, wahala da matsalar da suke ciki, gashi suna da wuta non-stop, lantarki non-stop a cikin gidajensu, amma sun fi ka damuwa, sun fi ka matsala, sun fi ka yaya za su yi su samu ainihin air sosai, fresh air, asalin natural one, ya su zuƙa, rabonsu da su samu wannan har sun manta, sun manta. Saboda Allah ya hana su kwanciyar hankali. Sun manta al'umma manzon Allah suka tsanantawa, al'umma ta fi kowace al'umma girma, ta fi kowace al'umma daraja, mai gidanta ya fi kowane mai gida daraja da matsayi baki ɗaya, wanda suke ɗauke da littafin Alƙur'ani, littafin da tun da Allah ke saukar da littafin, littafi bai saukar da wani littafi kamar wannan littafin baki ɗaya, wanda waɗannan al'umman su ne farkon hisabin an tashin alkiyama, su ne farkon masu shiga aljanna kafin kowace al'umma ta shiga, sai sun shiga aljanna waɗannan. Sannan kai Allah ya baka dama a kansu, madadin ka yi abin da ya kamata ka tsananta musu, shikenan sai Allah ya ce bismillah kawai kwanta lafiya ba kawai. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Saboda haka Allah ta'ala babu wani alƙawari na samun kwanciyar hankali wa duk mutumin da ya zan sanadiyyar tsananta wannan al'ummar, kowaye shi bai da kwanciyar hankali, saboda addu'an annabi ta bi kansa sallallahu alaihi wasallam, ta bi kansa, ta bi kansa. Hadisi na gaba, An Abdullahi an Ma'qil bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi al-jannata. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi wannan magana, ji wannan maganan, ba da hankalinka da kyau, ba da hankalinka da kyau. Saboda haka in na ga wa'annan shugabannin, ni ba magana in ji haushin su nake ba, tausayin su nake. Allah, tausayin su nake, tausayin su nake, tausayin su nake. Suna cikin illa da wahala da matsalar da su ba su hango wannan danjan ba. Ka fahimci wannan magana da kyau. Bayan ga wancan addu'a ta farko da manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallam akan duk wani shugaba, kowane ne shi, da ya tsananta wa al'ummarsa, annabi ce: tsananta masa ya Allah, sashi a tasku, sashi a wahala ya Allah. Allah sarki. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, shine ya fito ya gama ya ci cikin daji, ya je kwanta ya bacci a cikin daji shi karansa, daga shi sai wani sahabi, su biyu suka sha iska natural one. Sun shigo cikin gari, sai ga wani shugaba shi ma daga wani gu ya taho da taron ƴan rakiya, taron security, sun zo ganin wurin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Sai na Umar zai lawo da shigo, shi wannan shugaban sai ya gane wannan shine Umar dan Khattabi, dan ya zo ya same shi yana kwance a bayan garin, ya buga kafansa. Sai na Umar ya farka, sai ina son ka kai da gurin shugabannin shugaban ko ce sun ce ni ne, sai ya wuce ya bar shi kawai. Ta sai ga sai na Umar ya shigo cikin Madina, sai ya ga mutane suna "Assalamu alaika ya amiral mu'minina." Sai ya gane fa shine fa. Yace: to wai kai yaya, ina jami'an tsaro da waye waye wayannan masu man? Yace: me na ci musu? Me na ci musu? Kuma gaskiya ne, me ya ci musu? Babu dama ka taɓa dukiyar mutane sai sun je neman kuɗin su a hannunka. A kar ka taɓa ka gani, sai Allah ya kare ka. Amma ka taɓa kuma ka ce ba za su zo neman kayan su ba. Ai abin da annabi cikin sallallahu alaihi wasallam: uzhur fi dunya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya, ka yi taka tsantsan da duniya, kar ka tara duniya ta hanyar haram, sai Allah ya soka. Wazhud fi ma inda nasu, ka guji abin da ke hannun mutane, kayan mutane kar ka taba musu, yuhibbuka nasu, sai jama'an su soka. Me yasa muke son su Sardauna? Saboda ba su ci dukiyar mutane ba. Sa baka Tafawa Balewa, me yasa muke son su? Saboda su ci dukiyar mutane ba. Sun mutu lara mata Muhammad, me yasa muke son su? Saboda ba su ci dukiyar mutane ba. Shikenan, that's all. Shine me yasa su wane da su wane da su wane in an ambace su kai jin haushin su? Saboda sun ci dukiyar mutane. Babu dama ka taɓa wa mutane dukiya kuma su soka. Ƙarya ne wannan, ƙarya ne wannan, ƙarya ne wannan. Wai ka zo kana magana me yasa ba a so na, a'a, ka ci kayan su ne, that's all. Ka san su ne ka cinye musu. To ka ji wannan hadisin na Ma'qil bin Yasar radiyallahu anhu da aka samu zai insha Allah karim, yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min abdin yasrihi Allah, babu wani bawa da Allah zai ba shi kiwo na ra'iyatan, na wani kiwo da ya ba su, ya mutu yawma ya mutu, sai ya je ya mutu ran da ya duniya ya rasu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, alhali yana mai cin amana na abin na wayanda aka ba shi kiwo din, abin da suka sa shi yayi ba shi yayi ba. To in dai mutum ya mutu a haka, to illa harrama Allahu alaihi aljanna, fa sai Allah ya haramta masa aljanna, sai dai ga ana shiga aljanna amma baya cikin su. Wannan maganar da wannan hadisin ban kai ƙarshen babun ba yadda nake so, don kusan sauran hadisai wurin guda biyar zuwa ƙarshen babin, sannan mu tattauna akan wannan babin.
Wannan sai sati mai zuwa in Allah ya samu na rayu. Abin da kuma faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Wanda mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi cikin rayuwarmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amanonin da aka ba mu. Allah ya ba mu ikon kiyaye amanonin da aka ba mu. Shugabannin muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da su kan hanya, ya kintsa su, ya gyara su, ya sa su tsaya akan abin da Allah yake buƙatar su tsaya akan sa, su kiyaye haƙoƙin talakawa yadda ya kamata. Tsakaninmu da su, fatan alkhairi muke musu duniya da lahira, shine su dawo kan hanya. Babu wanda daga cikin shugaba wanda wani muke fatan mu gan shi a wuta. Me ya mana mu da za mu so ya tafi wuta? Ni yanzu tsakanin da kowane shugaba ne da ya shugabanci a kaina baki ɗaya, ko mai nawa ya ci, ni na yafe masa. Dan ni so nake in an ji gaban Allah ko a ce tafiya aljanna, ko baka ma da tsaya da tunanin ka tsaya kan wani kana magana ya ma kaza ma kaza, tafi aljanna kawai, magana ta riga ta kare. Yanda ba na son wani daga cikin iyalai na ya tsaya yana neman haƙƙinsa a kaina, haka ni ba na fatan mu je gaban Allah in ce, "Ya Allah, ga shugaba na wane, gwamna na wane, shugaban kasa na wane, ina neman magana da shi." Ba na bukatan wannan. Wannan shugaban musulmi ne ko wanda ba musulmi ba? Ina raye abin nan Ironsi ya shugabanci a ƙasar nan. Muna raye Yakubu Gowon ya shugabanci a ƙasar nan. Muna raye Olusegun Obasanjo part 1 ya shugabanci a ƙasar nan, ya zo part 2 ya shugabanci a ƙasar nan. Muna abin nan raye Shonekan ya shugabanci a ƙasar nan. Muna raye abin nan wannan ne malfa abun ne Jonathan ya shugabanci. Kaga duk wannan ba musulmi ba ne. Amma ni ba na fatan mu je gaban Allah ran tashin alkiyama a ce wai ina neman wani haƙƙi da a hannunsu. Ba na fatan wannan. In ma sun ci haƙƙi na, ni na yafe musu. To bare kuma mai sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.